أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa
Wato a cikin Suratul Hud muke kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 69 daidai cikin Suratul Hud. A jiya an ƙarasa bayani akan Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Duk da shi Ƙur'ani, duk bayanin da ka samu a Ƙur'ani an ƙarasa shi. Bayanin Ƙur'ani ƙarasashe ne, kuma in kana buƙatar kuma ƙari sai ka kuma ƙara karanta Alƙur'ani, sai Ƙur'ani ya ƙara maka bayani. Domin shi Ƙur'ani Allah ya ce tafsilan likulli shay'in. To shi yasa idan ka karanta wannan ayar ka ji bayani, bayanin yayi. Idan kuma kun ɗauko wata aya shi ma ka ƙara jin bayanin, shi ma bayanin yayi. Duk inda ka ɗauko bayani a Alƙur'ani yayi. Domin abin da ake buƙatar da shi shine a matsayinka na ɗan adam shine ka fahimci gaskiyar kuma ka yi wa Allah bauta shi kaɗai, kar ka shirka da shi. Ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko maka shi a matsayin manzo, ka yi imani da shi, ka ƙaunace shi kuma ka bi shi. Idan kana ƙaunar Allah to kuma sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan Allah mana bayani akan Annabi Hudu da kuma Annabi Salihu da kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, to kuma sai aka gangaro kan baban annabawa, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato a cikin annabawa Annabi Ibrahim shine mahaifi ne, baba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa haka yake kira Annabi Ibrahim da uba. Shi kuma Ƙur'ani ya kira Annabi Ibrahim da al'umma, ya ce inna Ibrahim kana ummatan. Ya ce shi Annabi Ibrahim da kake kallo al'umma ce, shi ɗin al'umma ce. Daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, daga kan annabtakarsa ba a ƙara halakar da al'ummar duniya gaba ɗaya ba, kuma domin duniya ba ta taɓa zama kuma babu tauhidi ba. A lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai dai a halaka wancan al'umma, kaga kuma wata al'umma ita kuma tana nan akan tauhidi. Domin sai ya kasance duniya ba ta taɓa kuɓuta ba tauhidi ba. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu riko da addini na musulunci. Ya ce da mu wa jahidu fillahi haqqa jihadi wa jatabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sai Allah ke cewa millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasul shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala nas. Fa aqimu salata wa atu zakata wa tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. A nan Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani cewar mu yi gwagwarmaya akan tafarkin Allah, hakikanin gwagwarmaya, domin shi Allah shi ya zaɓe mu muka zama musulmi da ni da kai. Kuma a cikin addini ba a sanya ma kunci ba. In ka ji wahala ba musulunci kake ba. In ka ga abu ka kasa to ba addini kake ba, akwai abin da ka ɗaura a kanka. Shi addini la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ne, ko la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sai ka ce sayaj'al Allahu ba'da usri yusra. In kaga Allah ya ɗora maka wani abu na aiki na jiki to zaka iya yi. Idan ka kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka aiki na dukiya to ya baka ne. Da haka idan ka rasa waɗannan kuma ba a cewa kai. Kuma ita kanta dukiyar ba a tambayar ka buƙatar ka. Allah na sawa ka yi aiki da abin da baka da buƙatarsa. Shi yasa suka tambayi manzon Allah ma za yunfiquna, Allah ya ce ka gaya musu al'afwa, abin da da kai da ni babu buƙatarsa. Dukiyar da kawai dakwanta kake yi har duniya ta ƙare sai dai kai dakwanta, ba ta shiga cikinka kuma ba ka iya sanya ta a tufafi. In ma ka sanya ta a tufafi a zarɓaɓi kai kana kallon ta haka dukiyar za ta ƙare. To ita aka ce ka ɗauka ka bayar. To shi yasa shi musulunci sauƙi ne.
Azumin nan da muke, in ya gagare ka sai ka sha ruwa. Na faɗa muku rannan, idan ka zo kana kallon gashi Allah ran Malam Hassan Wano, sai kake ta kallonsa ƙarfe 10 safe, sai ka ga ya kasu takwas. Ka je nan ka ga Malam Hassan ɗaya, ga kuma Malam Hassan Wano biyu, Malam Hassan Wano uku, Malam Hassan Wano, ka leƙa baya ka ƙara ganin Malam Wano. To ga shari'a abin da ake buƙata a gurinka shine me? Ka ajiye azuminka don ba ka iya kaiwa. In an ƙyale ka mutuwa za ka yi. Idan ka mutu kuma ka kashe kanka. Shi yasa Masruq ibn al-Ajda yake cewa wallahi da mutum zai kuntata ya zan giya ce kawai zai iya sha ya rayu a wannan gabar, ba shi da wani abinci sai giya, sai ya ƙi sha ya mutu, ya ce ya kashe kansa. Domin shi musulmi in duniya kaf haramun ce, to duk abin da musulmi ya ci a ciki kuma halal ce gare shi, saboda sauƙi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mana abubuwa, ya ce illa madururtin ilaihi, sai abin da aka kuntata a aikata shi, shi kuma aka ci wannan babu laifi ka aikata. Cin mushe haramun ne, amma ba ga wanda in bai ci ba zai mutu. In aka waye gari kai ga mushen kuma baka da kowa, kuma sai Allah ya haɗa ka da marowata, kowa ya banza da kai ya ƙyale ka, an hana ka abinci ko ba kan tafiya ba ne, ka roƙa an yi banza da kai, ka fara ganin mutane sun kasu kashi-kashi, hanyar zuwa gidanku ta kashi 10, to sai ka samu mushen ka gyara, ka sa gishiri da yawa don ka samu ɗan sauƙi, sai ka dafa ka ci kayanka don ka rayu. Wannan shine addini. Shi sa ake cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. A cikin addinin Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya mana wani kunci ba. Sai Allah ke cewa millata abikum Ibrahim. Wannan hanyar mahaifinku ne Ibrahima, hanyar mahaifinku Ibrahima. To shine muke so mu bayani a kansa. Wannan annabi Ibrahima, wannan hanyar tashi ita ce muke so mu bayani a kansa. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ake cewa huwa sammakumul muslimin, shine ya sanya muku suna musulmai. Da ni da kai yanzu muna tunƙaho da ce ni musulmi ne. Addinin da Allah ke cewa la tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu sai kuna musulmi. Annabi Ibrahim ne ya sa mana suna musulmai. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam an haife shi a ɓangaren garu irin na Iraki. Haka malamai suka ce ɓangaren Iraki an aka haife. Wanda ke muka ce da ku Iraki ba dole ba ne zama irin Iraki ta yanzu ba, domin kun san garuruwa an gugutsire kuma an yi ƙari. Kamar da ne aka ce biladun Sudan, ai biladun Sudan da ake magana a can har ɗan Najeriya ɗan Sudan ne ai. Saboda ana nufin ƙasa ce ta baƙaƙe, kuma game ga kai duk gamin baƙaƙe ne mu ake nufi. To amma kuma yanayi na duniya ya sa an gugutsire wasu gurare, wasu gurare kuma an yi ƙari. To hakan aka yi magana a kan Sham, za ka tarar wata ƙasa ce mai faɗi, amma yanzu an gugutsire ta. In aka yi magana a kan su Farisa, za ka tarar yanzu an gutsire ta. In aka yi magana a kan Rumawa, za ka tarar yanzu an gutsire ta. To amma a da suna da faɗi. To aka ce millata abikum Ibrahim, hanyar ɗan uwanku ne, mahaifinku, babanku annabi Ibrahima. Wasu suka ce ana magana ne da Larabawa, Ƙureshawa, waɗanda sun san annabi Ibrahima shine uba ga annabi Ismail, wanda su kuma dangin Ismail ne alaihi salatu wasalam, wato ‘yan Adnanawa ne. Shi kuma duk ɗan da Adnan ɗan Mu'azzi ibn Adnan, wanda shi kuma Adnan ɗin shi kuma wato tsatso ne na shi annabi Ismail alaihi salatu wasalam, wanda shi kuma ɗa ne ga Annabi Ibrahim. To haka kuma shi ma annabi Yaquba da annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, annabi Yaquba jikansa ne, sauran annabawan gaba ɗaya jikokin Annabi Ibrahim ne. Shi sa ka ci daga kan annabi Ibrahima babu wani annabi da Allah ya aiko face cikin wannan dangin aka haifo shi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayani a kansa, shi za mu bayani a kai, wanda ya yi gwagwarmaya, kuma Allah zai ba mu labari ɗaya bayan ɗaya irin gwagwarmayar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi.
Wanda ga baki ɗaya shi sa Allah ke cewa ka kalli Annabi Ibrahima ka yi koyi da shi, domin akwai gwagwarmayarsa da mahaifinsa. Kuma shi ma Ƙur'ani sai ba mu labari gwagwarmayar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya yi da mahaifinsa shi. Akwai gwagwarmayar da ya yi da mutanen garinsa, wa'anda wannan gwagwarmayar da ya yi da mutanen garinsa shi ma Ƙur'ani ba mu labari. Abin da ya danganci bautar gumaka, gwagwarmayar da ya da Namarudu. Kan nan akwai wani abu da ya faru tsakaninsa da ubangijinsa. Kan nan akwai abin da ya faru a garin Misra lokacin da ya hijira. Kan nan akwai abin da ya faru lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam cikin wuta. To duk waɗannan gwagwarmaya ne ɗaya bayan ɗaya wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi. Domin duk lokacin da aka ce da kai mutum an aiko shi aka ce da babansa ya fara, to akwai matsala. To kuma a ce ya iya jurewa ya nasara akan wannan matsalar, to lalle ka san ya isa uba. A cikin sura ta Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala, Suratul Maryam, Allah Ubangiji ya mana bayani akan gwagwarmayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da mahaifinsa, wanda shi Annabi Ibrahim tsoro yake ji. Ya ce, babana, wani ilimi ya zo mu wanda bai zo ma ba, ka bi ni baba, a hadika siraɗan sawiya, zan ɗora ka akan wani tafarki madaidaici, domin baba tsoro nake ji ayya masaka azabun minar Rahman, a ce azaba ta same ka daga wajen mai jin ƙai. Dan a nan bai ce da kai daga wajen Allah ba, sai ya faɗi sunan Allah na jin ƙai, domin Allah mai jin ƙai ne, amma kuma a ce ka kai matuƙar da sai da mai jin ƙai ma azaba. Ya ce wallahi tsoron da nake ji kenan, ayya masaka azabun min Rahman fatakuna li shaytani waliyan, sai ka zama majibinci ga shaytan, shaytan ya ta farin ciki. Baba wallahi tsoron da nake ji kenan. Shi sana ce baba kakka bautawa shaytan. Wa'annan kalmomi ne yake faɗa, in zai kira sai ce ya abati la ta'budu shaytan, ya babana. A larabci wannan kiran yayi, ban ce da kai a Hausa ka ce ya baba ba. In ka ce ya baba, baban zai gani ka masa rashin kunya. An gane mu a nan Hausa akwai inda muke kiran iyayenmu. Ina fata an fahimta. Sai ka ɗan sun kuɗa kai ce baba ina yini lafiya, ina gajiya baba ke baba, baba wallahi ina da wata magana. Amma ka ce ya baba, a to ka gani, to kuma sai ɗan adam ya koya. To amma a wancan magana ya ce ya babana, kira ne da ihtirami da mutuntawa. Amma ƙarshe mai baban ya ce, baban gwagwarmayar da ya da baban gabaki ɗaya ƙarshe ke ce wallahi in baka daina ba la'arjumannaka, sai na jefe ka, wahajurni maliya, ka tafi ka bani, ba ni ba kai. Mahaifinsa ya kora, domin mahaifinsa ne, haka Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya babansa Azara, mahaifinsa ne. To shi kuma babba ne, wani mutum ne mai bautar gumaka, kuma ya kai matsayi a bautar gurki. Wannan bai taɓa daraja Annabi Ibrahim ba, domin a wancan gabar shi Azara ya cancanta a kira shi mutum, don al'umma ne da ake mutunta shi a wannan al'ummar da ya taso a cikinta. To haka annabawa suna tasowa cikin mutanen da al'ummar suke mutunta su. Ba za a ga annabi ya fito daga cikin gidan banza ba, a'a. To sai dai daga lokacin da ya zama annabin Allah kuma zai kira kowa da kowa a saki abin da ake yi a zo a bi shi. To idan baka bi shi ba kuma ka afka cikin bala'i. To haka suka yi da mahaifinsa. Mahaifinsa bai karɓi musulunci da ciwo saboda kwaɗayi na mahaifinsa ya zan mutum, ya ce baba sa'astaghfiru laka rabbi, sai na nema maka da sannu. Ba cewa ya saufa ba, in ya ce saufa abin zai yi nisa, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi don ya nuna abin kusa yake, nan nan da ba da jimawa ba Allah zan roƙa maka gafarar Ubangiji na. Domin shi Ubangiji ni akwai kusanci da nake da shi da Allah. Annabi Ibrahim ne kadai Allah ya kira shi aboki, shi kadai a duniya. Wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ya ce abokinsa ne.
Kai ko ka san darajar ta kai daraja. Wanda zai zo ya ce to ya za ka zama abokin Allah, sai muka ce haka Allah ya ce. Tunda ko haka Allah ya ce, to mu ba mai kake so mu ce? Mu ce ba haka ba ne? A'a, ba mu cewa ba haka ba ne, sai mu ce haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, Annabi Ibrahima abokin Allah ne. Allah ne ya ce ya riƙe shi aboki. Wannan darajar ta kai. Bari da baku 'yan misalai, amma ku gane laisa ka mithlihi shay'un, amma domin hankalin ɗan adam ya ɗanyo ƙasa. Yanzu ai ko babba ne ya isa a garin nan ya ce ya ɗauke ka kamar ɗa, ai daraja ta kai daraja. Akwai dattijo, za ga dattijo ya kai daji sai ya ce da kai zo na abokina. Minin yana mutunta ka, in yi maka wannan kira mutunta ka yi. To shi Annabi Ibrahim Allah ya ce ya riƙe shi aboki. To wannan gwagwarmayarsa da mahaifinsa kenan, haka ya yi hijira aka kore shi, ya dawo da al'ummarsa su kuma. Abin mamaki, Annabi Ibrahim Allah ya ba shi hikima, yana kallo ana bautar gumaka, kuma yana saurayi ana ta bautar gumaka, ya yi da al'ummar su daina, suka ƙi daina. Za su tafi wani idi sai ƙyale su sai zauna, sai da kowa ya baje ya tafi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ya ga an dare kowa ya tafi, sai ya ga lokaci ya yi. Sai to shikenan, tunda wa'annan mutanen sun dare bari a Musa. Kawai sai ya ɗauko gatari ya sare gumakan kaf, ya bar ɗaya babban, sai ya rataya masa gatarin a kafaɗa don ya karantar da su wani abu. Suna zuwa suka tara allolin da suka ce su za su cece su, suka tara an yi rugurugu da su. Suka zo suka ce, to waye aikata wannan? Sai suka ce kai sami na fatan yanzu kuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akwai wani saurayi mun je na ambatan gumakan nan yana ta aibanta su, ana kiransa Ibrahima, a je a tambaye shi, anya don duk garin nan babu wanda zai wannan ba Ibrahima ba. Aka samu Annabi Ibrahim ya ce a'a, ku je ku tambayi wancan babban, kun gan shi nan da gatari a rataye, ku tambaye su in kanu yantiqun, in za su yi magana, ku tambaye shi tunda shi kuke bautawa, kuma tambaya. Suka ce ka Annabi Ibrahim ba wasan wasa, ka fa san waɗannan mutanen ma aka haula ba sa magana. Ya ce ka amma wallahi ta an yi wawaye. Allah ku dai an yi wawaye. Ha, to yanzu gumakanku an rushe su, gumakanku an rushe, wani ne ya rushe su. Na ce ga babban nan da gatari, kun yadda babban nan ba zai iya rusa ƙananan ba, kuma su waɗanda kuke bautawa ba su iya ceton kansu. To tunda kuma suka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yanzu suka ga shi ya rusa musu gunkin, domin yana tunanin gunkin su kare kansu, to shi ma bari ya kare kansa in ya isa, ba ya ce yana da Allah ba. Shi suka tattara aka kamo shi aka ce bari a jefa su a wuta ya kare kansa, ko ubangijinsa ya kare sa, tunda ya yi challenging ɗinsu ya nuna musu cewa su ma gumakansu sun kasa ba kansa kariya, bari a jefa shi wuta. Aka ce wallahi mace ce za ka gani tana rashin lafiya tana ta Allah a bata, inda ta warke za ta kawo kirare. Suka rinka tara wuta, ana tara kirare. Aka ce an tara mukumukun wutan da ɗan adam bai isa ya matso kusa da gurin ba. Nan za a jefa Ibrahima. Shikenan aka kama Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam suka jefa a ciki. Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ka gane Allah zai iya hana wutar kunnuwa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa afara'aytum ma tuqidun, abin da kuke kunnawa, a antum ansha'atun shajarataha am nahnul munshi'un. Wannan wutar da kuke kunnawa, ina fata an fahimta, ku ne kuka kirkiri wato ainihin mai bishiyar, ko kuma a'a mu ne. Ko ka fara'aytumun narar lati ko turun, ya kuke kallo wutar da kuke kunnata, ko kuka kirkiri bishiyar ko kuma a'a mu ne, mu ne. Da haka kai kake kallanta a matsayin wuta, sai Allah ya ga dama ta hasko. To amma sai aka ce a'a ba za a yi ba, za su iya zuwa in sun kunna wutar sai ruwan sama ta zo ta kashe, amma ba za su fahimci gaskiya ba a haka. Bari a yi musu mai kat, ba dai wutar ba ce, to gata a kunne. Annabi Ibrahim suka ce ya shiga, yash aka jefa ya cikin wutar, ba su iya zuwa gefen wutar.
Saboda muku wutan da aka yi. Kulna, sai muka ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce wuta ki zan mai sanyi, amma sanyin amintacce, ba irin na AC ba, sanyi na aminci, ba sanyin da za ka yi baga ka ta mara kamar da nake ɗin nan. A'a, sanyi kuma sanyin na aminci. Ta zama sai ga Annabi Ibrahim a ciki kuma lahiya lau. To su suke kallon ta wuta. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci wutar, da haka wutar daban, zafinta shi ma me daban, amma ɗan adam bai sani ba. In an kira Ibrahim a ciki, haka aka dinga hana Ibrahim ya fito. Allah Ubangiji ya cece shi daga wannan gurin, amma duk da haka al'umma sun ƙi yarda. Wannan ɗaya daga cikin gwagwarmaya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Cikin hikimomin Annabi Ibrahima, hatta gumakan da suke bautawa, suna bautar rana, suna bautar wata, suna bautar taurari, ya ce bari ya bi su ya gwada musu yanda ake yi in abin nasu gaskiya ne. Annabi Ibrahim ya musu gwaje-gwaje. An ce to shikenan, bari a bauta tauraro. A bauta tauraro, sai suka tura ɓace cewa to ni wannan bata suke, watan ma gashi ya ɓata. Ce ni la uhibbul afilina, ya za ni ba na wani abin masu ɓacewa, kada bautar Allah kuma a ce yanzu ya ɓata. Ha, ya ce abin da za ya kaga wannan ranar ina ganin tafi. Ya ce haza akbar, katuwa ce ma ranar, ba wannan ƙananan ba, bari wannan shi za mu bauta, mu je mu bauta da shi ma na bauta rana. An je an tare, ba bauta rana yake ba, yana so ya ja su ne ya nuna musu karatu. Dare na yi sai babu rana, ce na rana ta bata. Shi kuma yana da wanda baya bacewa, yana nan tun fil azal har abada, shine Allah. Al'umma suka kasa fahimta wannan shi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka zo aka samu wani sarki Namarudu, shi kuma ja'irin sarki mugu. Allah yake ba mu labari, baka kallo idan ladhi haja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk, baka kallo zuwa ga wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim akan al'amarin Ubangiji Annabi Ibrahim, kawai dan Allah ya ɗauki mulki ya bashi. Lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi allazi yuhyi wa yumit, Allah shi ke raya mata, ya ce ni ma ana uhyi wa yumit, ni ma ina rayawa in kashe. Ba dai raya ba ne in kashe, zan iya. Ka ce Allah na raya kashe, ce ni ma ina yi. Ya ɗauko mutane a prison da aka yanke wa hukuncin kisa, ya ce ɗaya yanka shi, aka yanka ɗaya, ya ce kai kuma ka tashi ka tafi, ya ce ka gani, wancan na raya shi, wancan kuma na kashe, ni nake. Annabi Ibrahima bai tsaya ya bi ta tashi ba, domin kaga ai ya kamata sai ka tsaya ka ta jayayya da shi, ka ce to ai ba irin wannan kisan ba, ba irin wannan rayuwa ake magana ba. A sai aka ce to ba a bar masa, tunda ka iya yanzu an ji, to Allah na zuwa da rana min al mashriqi fa'ati biha min al maghrib, daga gabas ake taho da rana, kai ka zo da ita ta yamma. Fa buhital ladhi kafar, sai ya faɗi wawwar da kunya, ba hujja ba dalili, tun da ya ce shi Allah ne, ya canza tawar, ya canza yanzu ranar sai ta toto wancan ɓangaren Namarudu ya faɗi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da Annabi Ibrahim wannan gwagwarmaya sa kenan, kan nan akwai kuma abin da ya da Allah. Shi sa in ka kalli Annabi Ibrahim ka rinka ɗauko tarihinsa, za a ga cike yake da abubuwa na ban mamaki, yana cike da abubuwa na mamaki kuma na ban sha'awa. Domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah ya kake raya matacce, ya ce awalan tu'min, baka yi imani ba? Ce wallahi Allah na yi, amma ina buƙatar ƙara samun nutsuwa na yaƙini. Amma dama imani da gaibi duk mun yi, Allah na yi imani da gaibi, ai ba sai na gani ba, na yadda, ba kuma abin da nake shakkunsa, amma ina so in ji wani yaƙini yadda kake raya matacce. Sai aka ce to shikenan, babu komai, fa kus arba'ata min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'ti laka mi sa'aya. Sai aka ce to ga tsuntsaye guda biyu. To kuma waɗannan tsuntsaye guda biyu da muke ta maganganu a kansu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗannan tsuntsaye guda biyu ka je ka ɗauko su duk ka daddatsa Eh, guda huɗu kai, guda huɗu na faɗa, na kuma ƙara kuskure yanzu ko ya haƙuri, kuskuren baki ne.
فخذ أربعة من الطير.
To malam yana man gyara ce arba'atun min at-tayr.
Tsuntsaye guda huɗu, ya ce ka to ga su nan ka ɗauko, ka yanka su, ka kace-kace da naman, kan nan naman ka cakuɗa su. Ba wai ana nufin wai in ka yanka wannan ka ajiye shi can, a in ka yayyanka ka cakuɗa nama. Ya Ibrahim ya ce ka yayyanka ka cakuɗa nama. Kan nan idan ka yi wannan, ya ce kan nan ka samu dutse, kan nan ga dutse can babba, ka sanya kowanne a ɓangaren dutse, kowane dutse sai ka sanya juzu'i ɗaya. Haka za ka zo ka sanya su kaca-kaca, domin an daddatsa su kaca-kaca, kamar dafan da ake wa in za a dafa nama a ci, daddatsa su kai sun madu'uhun da kan nan ka kiraye su. Yana kiran sai gashi kowane tsuntsu da fuffuke a taso ya taho wurinsa. Wannan tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ubangijinsa. Wannan shine Annabi Ibrahima. Abubuwansa ba ta ƙare ba. Lokacin da ya yi hijira ya tafi har Misir, ya samu sarkin Misir, shi kuma yana da zalunci, in ya ga mutum ya zo da mata sai ya karɓe. To shi kuma ya taho da Saratu matarsa, wanda shekara aru aru ba su da 'ya'ya, ba 'ya'ya. Kuma haka yi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya je gurin sarkin, shi kuma sarki na so ya taɓa ta. Wace ce? Ce uwarsa ce, don ta samu kariya da tsaro, don ya ce matarsa ne zai ce zai karɓi. Da haka sai ku fahimci Annabi Ibrahim ƙarya, babu annabin Allah da ya taɓa ƙarya. Da haka ya kamata ku fahimci ba ake kira ƙarya. Ƙarya shine abin da shari'a ta kira shi ƙarya. Haka ma gaskiya ita ce abin da shari'a ta kira shi gaskiya. Ka faɗi abu daidai daidai yadda abu ya ba ya nuna kayi gaskiya ba, zai iya zama zunubi gare ka. Domin annamimanci gaskiya ce, amma kuma akwai laifi a ciki. In aka yi ma wutar jahannama ake shiga. Mai annamimanci, wane ne ya zo ce ai wane ashe mutumin banza ne, ashe wane tsinanne ne, ashe wane ɗan zina ne, ashe wane kaza kaza. Kai kuma kana gurin, kana zuwa sai ka tafi gurin wane, sai ka faɗa wane lalle ga abin da wane ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, ba ka yi ƙari ba, ba ka yi ragi ba. Ka yi ƙarya? Eh, ai abin da ka yi ma fa ƙarya. Domin abin da kai kuma shi ake kira annamimanci. Shi kuma annamimanci shine ka ɗauko magana daga wajen wani ka kai ta gurin wani, ka san in aka kai gaban wancan zai harzuka, ya ɗauki wani mataki ko kuma a samu wata gaba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wannan annamimancin. Ai gaskiya ce, domin me? Ba ta zama gaskiya sai ka faɗe ta inda ya dace, a lokacin da ya dace, kuma ga wanda ya dace. Kan nan sai a ce magana da ka faɗa ta zama gaskiya. Amma yanzu ka ɗauki gaskiya ka kai ta ga wanda bai dace ka faɗa ba, ka faɗe ta a lokacin da bai dace ba. Inda shaida aka kira ka, to ita kuma shari'a ta halatta maka ka ba da shaida. Wani abu ya faru amma an ce kai kana gurin, kuma alƙali ya kira ka ya ce ka ba da shaida, to shi kenan sai ka ba da shaida. Wala ya aba shuhada idza ma du'u. Yanzu kai mai shaida ne, an kiraye ka sai ka ba da shaida, ka ce eh ya faɗa, ya ce ɗan zina ne, ya ce ɗan kaza ne, ina nan ya faɗa. Amma ka ɗauki magana ka kai shi kuma ka aikata zunubi. To haka shi ma ka faɗi gaskiyar da za ta kawo wa al'umma fitina da illa, to shi kuma rashin hankali ne. Gaskiya ce amma ka faɗe ta kamar wannan. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam in ya ce matarsa ce, mai zai faru? Sai a karɓe ta, sai a ci mata mutunci, sai a zalunce ta, sai a kauda mata mutuncinta na ya mace. To tana buƙatar ta samu mai kariya a shari'a. To shi yasa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya ce akwai ƙarya fa guda uku ba ƙarya bace. A hadisi na Ummu Kulsum, lokacin filin yaƙi in za a yaƙi ƙarya ake yi, ba za ka zo ka faɗi iya ƙarfinka ba, za ka faɗa ka ce to kaza kaza, kamar za ku ƙaunar mutuwa suke kamar da kake ƙaunar rayuwa. Wannan magana ce ta sojoji, amma ɗabi'atar ɗan adam na tsoron mutuwa sai dai ya jure. Suke ci wata al'umma ce wa zan zo maka da ita wanda suke ƙaunar mutuwa kamar inda kai kake ƙaunar ka rayu. Magana ce ta soja. Ba ka zuwa ka zo ka faɗi iya ƙarfinka gaba ɗaya, a'a, sai ka ɗan ƙara. In sojojinka guda 10,000, ka ce kana da sojoji miliyan 5, da haka a kowa ya shiga mai taitayinsa. To waɗannan duk ya halatta shari'a.
Ko kuma za ka yi sulhu tsakanin mutane. Idan ka fito ka faɗi gaskiya, za a samu fitina, sai a ɓoye. Amma in ka zama annamimi, to manzala ke cewa annamam la ya da kullu jannata, annamimi ba shi ba shiga aljanna. Da haka ɗan jarida, ka shiga taitayinka. Wanda kai Allah Allah kake ka samu labari, ka me ka kwafo ka zo ka faɗa. Mafiya akasarin labaran ku na kawo fitina har ma ya rugurguza gari. To la idan kai haka za ka shiga wutar jahannama. To sai ka kare. In ka ɗauko labarin, in ka tabbatar labarin zai kawo fitina, ko ka ɓoye ko ka yi wa labarin 'yan kwaskwari ba ta inda hankalin al'umma ba zai tashi ba. Ni ban san harkar jarida ba, amma na sa akwai abin da suke kira gatekeeping. Yawanci ba komai ba ne ake fitowa a faɗe shi gabaki ɗaya, wani abu sai a rage, wani abu kuma sai a ɗan ƙara don a samu zaman mai lafiya. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan wannan kuma akwai hira da ake wa mace. Dama ƙarya ce soyayya, in ba a yi ƙarya ba to ba ta daɗi. Da kai da matarka sai ka mata ƙarya sai a ji daɗi. Duk wannan kalmomin soyayya ba ƙarya ba ce, amma akwai daɗi. In kai kasa yin ta an samu matsala. Sai ka dinga yin su. Wala in ban ganki ba, ba na iya cin abinci, kuma wala ƙoshe kake dam. To duk waɗannan kalmomi ne da suke da daɗi. In ka faɗe ta za ta ji daɗi, hankalinta kuma zai kwanta. Ita ma ta kalle ka ta faɗa maka irin waɗannan kalmomin masu daɗi. Ka ce wala in dai na fita ni ban babu macen da ta ishe ni kallo. Batun ba ma isa kallo ba, kana ta aika abokinka a je can a yi mata magana ko ta yarda ta aure ka, amma ka gaya matarka ba mace da ta ishe ka kallo. To duk waɗannan dan a zauna ne lafiya, ita kuma shari'a ba ta haramta ba. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam haka suka yi gwagwarmaya da Ramuru da shi wannan sarki na Misira, har ta kai wannan sarki na Misira ya yi ƙoƙari ya kai hannunsa gurinta. To kuma sai Allah Ubangiji ya shanya hannun. An yi haka so ɗaya, so biyu, so uku, ƙarshe dai haka yana ji yana gani ya sallame su ya rabu da su. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi yasa muka ce baban annabawa, gwagwarmaya iri-iri babu wanda bai gani ba. Kan nan kuma duk wannan gabar da muke ta magana a kai, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kada kuma ta da wani abu da ɗaya, a lokacin ba shi da ɗa, ɗan ma babu. Allah kuma Ubangiji ya jarabe shi. Cikin jarabawa ba a taɓa yi wa annabin Allah jarabawa da aka yi wa Annabi Ibrahim ba, domin ya yi tsufa. Allah ya bashi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Saratu bata haihu ba, ta ɗauki baiwa Hajara ta bashi. Hajara kuma ta ɗauki ciki ta haifi Annabi Ismail. Ga kuma kishi. Annabi Ibrahim ya ɗauko ta ya kawo ta garin Maka da ita da ɗanta, suka dinka rayuwa a gurin. Allah yake cewa wani gari ne, wato daji ne a lokacin gaira zizar'i, babu wani shuka a gurin, babu tsiro ko ɗaya. Haka ya aje ta, ba ruwa ba komai. Da ya juya ta ce da wurin waƙa mu, ya ce na bakku da Allah. Suka ce shi kenan, suka nuna sun sa akwai Allah. Yunwa da kishin ruwa da damuwa ta rinka kai komo tsakanin dutsen Safa da Marwa, sai kuma ya zama mana addini. Allah sai ya ji kiranta matsayinta na uwa, domin ta yi tafiya ta je ta dawo, ta je ɗaya ta dawo biyu, sai da ta yi haka to bakwai tsakanin Safa da Marwa. Ta hau tana roƙon Allah ya kawo mata mafita. Allah ya ɓuɓɓugan musu da ruwan Zamzam kusa da dutsen Safa ɗin, sai suka samu ruwa. Kuma babu abin da ake buƙata a sahara irin mai ruwa. Suka samu ruwa suka sha, kuma wannan gurin ya zama aiki na addini. Shi za ka ce duk mutumin da ya je aikin hajji ko kuma ya yi umara, fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Wannan ya zama maka wajibi sai ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Annabi Ibrahima kan nan kuma Allah ya umarce shi suka gina ɗakin Ka'aba, wanda ake ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkat. Shine farkon ɗakin da Allah ya sanya wa al'umma. Sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da ya gina wannan ɗaki na Ka'aba da shi da Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Amma mai ginin shine Annabi Ibrahima, mai agaza masa shine ɗansa Annabi Ismaila. Wannan ɗan fa da ya haifa sai da ya kai matsayin girma, Allah ce lokacin da balaga ma'ahu sa'aya, ɗan ya kai matuƙar ƙarfi da zai taimaki dattijo. A lokacin da babu abin da kake buƙata shine wa zai agaza maka ya taimaka maka, sai Allah ya ce je yanka ɗan. Wace jarba ce ta kai wannan? Sai Allah ya ce to wannan ɗan naka Ismail, ka je ka yanka shi. Shi kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya mafarki yana yanka ɗa, ka ci je ka yanka shi. Ka yanka shi, je ka yanka shi. Shi yasa malam biyayya ga Allah wajen annabawa ƙarshe ne annabawan layi. Kai za ka iya? Amma yanzu za ka ce za ka iya, haka za ka faɗa. Amma mun san dai wannan al'amarin sai Annabi Ibrahima, saboda annabin Allah ne. Ya zo ya samu ɗan ya ci da shi, ɗana, na yi mafarki ina yanka ka. Allah ya umarce ni in yanka ka. Ya ce ya abatif almatu Umar. Ya ce baba, ka aikata abin da aka umarce ka da shi. Baba, ka aikata umarnin da aka baka. Za ka same ni mai haƙuri. Allah ce falamma aslama, ɗan ya miƙa wuya. Annabi Ibrahim ya miƙa wuya, bar zai yanka ɗan nashi. Wa tallahu bil jabini, ya sauke ɗan ya ɗore shi a ƙar. An sa wuƙa yanka shi za a yi, sai Allah ya kira shi, ai ya Ibrahima qad sadaqta ru'ya. Jarabawa aka ma, amma ka ci. Wannan shine ma'anar qad sadaqta ru'ya. Kada ka ɗauke ta a matsayin misali ka gaskata mafarki. A'a, ka ci jarabawa. Allah Ubangiji masa jarabawa. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Daga nan ne yanzu duk ranar layya sai mu yanka raguna. Idan mutum ya hadaya a wannan bigiran sai ya yanka rago ko ya yanka raƙumi ko ya yanka sa, duk hanya ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To daga nan mutum zai fahimci me ake nufi da millata abikum Ibrahim, hanyar mahaifinku Annabi Ibrahima. To wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shine wanda za mu yi bayani a kansa yanzu. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Allah maɗaukakin sarki yake ce da mu, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa laqad ja'at rusuluna Ibrahima, ya ce manzanninmu sun zo gurin Annabi Ibrahima. Wannan ma wata ce fa. Kun san mece ce? Mala'ikun Allah ne suka zo gurinsa da bashara. Domin Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam yana da ɗan ɗan uwansa Annabi Lutu. Annabi Lutu ɗan ɗan uwansa ne, kenan ammi ne shi ga Annabi Lut alaihi salatu wassalam, wanda aka tura shi can sun damu gurin waɗannan mutanen da suke aiki na alfasha, wanda yake cewa kuna zuwa wata alfasha ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, wanda babu wani ɗan adam a duniya da ya riga ku yi, ku ta luwaɗi, kuna maɗigo, a ta'atuna rijala shahwatan min dunin nisa. To Annabi Lut alaihi salatu wassalam ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. To shi kuma an tura shi yana can ɓangaren wajen mutanensa, yana ta gugurmiya kiransu da kuma ya ɗora su akan daidai. To labarinsa zai zo nan gaba. To amma sai Allah ya faɗa mana wata bishara da aka zuwa da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi. Wannan labarin da ya tashi sai aka zo da bishara da aka zo masa da shi. Kuma wanda suka zo da bisharar mala'ikun Allah ne suka zo a siffa ta mutane. Mala'ikun Allah ne suka zo a siffa ta mutane. Wace irin siffa ce? Siffa ta mutanen kirki, siffa ta mutane kyawawa. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa manzanninmu tabbas sun zo wa Annabi Ibrahim da bushara. Wasu suka ce irin bushara ce? Bisharan za a halaka mutanen Annabi Lut, ko kuma bisharar zai samu ɗa? Wasu suka ce a'a, an zo masa da bisharar zai samu ɗa ne. Don ba ƙaramin bishara ba ne ga dattijo irin wannan. Matarka ta zan bakararriya, kai kuma tsufa ya ko'ina tsufa.
Kuma Allah ya ce abin nan da kake nema za a baka. Kuma annabin Allah ne. Allah yake ce haƙiƙa manzannina sun zo wa Annabi Ibrahim da bashara. Ƙalu, suka ce salama, suka yi masa sallama. Ƙala salamun, ya ce kuma ɗin amincin Allah ya tabbata a gare ku. Dama abin da ake so kenan, a maka sallama kai ma ka ansa. Manzala ke cewa ma hasadakum yahudu ala shay'in ma hasadukum ala salami wa ta'amin. Wala Yahuda suna muku hasada, ba abin da hasada su ta kai ƙarfi fiye da irin hasada da suke muku faɗin assalamu alaikum da kuke wa junanku, da kuma faɗin amin idan aka ce gairin magdubi alaihim waladdalina. Shi yasa sallama wato ba abin da yake kawo soyayya cikin al'umma irinta. Manzo Allah yake cewa wallahi babu wanda zai shiga aljanna sai ya imani, babu kuma wanda zai yi imani sai akwai soyayya a zuciyarsa. Yace ba ku so in nuna muku wani abu in kun aikata shi za ku samu ƙaunar juna? Suka ce muna so ya Rasu. Ya ce afshu salama bainakum, ku dinka yaɗa sallama tsakaninku. Shi ne sallama, mutum ya ce da kai assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata ne a kanka, wa rahmatullahi ya ƙare da jin kai na Allah, wa barakatuhu da albarkarsa. Shi ne aminci, Allah ya tsare ka, duk wani bala'i Allah ya cire maka shi, duk wata fitina Allah ya yaye ma, Allah ya ji kanka ya maka rahama ya tausaya ma, kuma Allah ya maka albarka. Albarka shine kasirul khairati, ya yawaita maka alheri. Addu'a ta yi ko ba ta yi ba? Amma barin gaya maka wauta ta ɗan adam, wai mutum wai sai ya fushi, wai sai a masa sallama sai ya ƙi cewa amma. Dan Allah jama'a ku tambaya, waye wawa? Mutum ya dube ka ya ce da kai amincin Allah, Allah ya tseratar da kai daga dukkanin bala'i, ya yaye ma fitintunu, ya cire ma bala'in duniyar nan kaf, Allah ya ji kanka ya maka rahama mai yalwa, Allah ya yawata maka dukkanin alheri, ka ce wai fushi kake ba za ka ce amin ba. Wai kana fushi, ni wallahi in yi mun sallama ma ko an saba zan. To ka zama wawa, ai ka zama wawa. Shi sa sallama wata ce, wata aba ce mai matukan muhimmanci. Mala'ikun Allah da suka zo sai suka fara masa sallama, assalamu alaika ya Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya ce wa alaikum salam. Wannan shine kusan ma'ana. Sai suka ce salaman, shi ma ya ce salam. Sai aka gaita juna da amincin Allah da kuma tsira. Fama labis, wallahi bai ɗauki lokaci ba, an ja a sai gashi ya zo musu bi ijilin, da wani ɗan maraƙi hanif. Wasu suka ce gasashe, wasu suka ce soyayye, wasu suka ce a'a irin gashin da ƙauyawan Laraba suke yi shine a haƙa rami, irin ramin Sahara, a haƙa ramin, a samu rago ko kuma sa, a buɗe shi, a yanke, a gyara, a sanya masa abubuwan nan da aka saba sawa don abu ya gyaru, a ɗaure shi, a sa shi a cikin ramin, a samu kumukun wuta a sama, a bar shi ya kwana. Washe gari in ya ɗauko sai dai a dinka lallaɓa shi kamar da ake ɗauko jariri, domin duk inda ka taɓa ɓarewa zai. Ku ya haƙuri, na san azumi kuke yi, ina fata an fahimta. Da ka taɓa sai ka ga gurin ya tafi tal haka. Suka ci wannan shi ake kira hanif, irin abin da waɗannan ƙauyawa suke aikatawa. To da bai ɗauki lokaci ba sai ya kawo musu, domin shi baƙo daga lokacin da ya zo karrama shi ake. Manzon ke cewa duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya ce fal yukrim dayfahu, to ya karrama baƙonsa. A wani hadisi in ya inganta aka ce amma fa ita biyafar salasata ayyam, kwana 3 ce ta wajabci, sauran sai dai ka kyautata kawai. Idan baƙo ya zo gurinka yau sai ka zo ka kyautata masa, gobe ka kyautata, jibi ka kyautata, gata ka ba shi wani babu, ka nuna masa kasuwa, ka ce to aje nan guri a ci gaba da neman abin da za a ci. To amma idan kuma kana mutumin kirki wanda ka wuce wannan, za ka rinka ci da shi ko da a ƙarshen rayuwa ne. Domin wani mutum na gari yake wata magana, yake cewa babu abin da yake burge shi, yake ba shi sha'awa irin bako. Ya ce domin arzikinsa daga Allah ne, amma ladan kuma sai Allah ya ɗauka ya bani. Domin daga lokacin da kai bako sai Allah ya taɓa ka arziki. To amma ku duba, yana zuwa sai aka ɗauko ɗan maraƙi ko kuma naman ɗan maraƙi. Ba a ce da kai naman sa ba saboda ya yi tauri, aka ce ɗan maraƙi saboda me?
Ya ɗan fara tasowa da ƙarfin, yana da zaƙinsa, yana kuma ji da ƙarfinsa. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Ina kalla anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi mu ga me ya faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da waɗannan baƙi nasa. Sun ci abincin? Ba su ci abincin ba, domin yanzu bai san su waye ba. Za mu ji bayani insha Allahu a aya ta 70 daidai a cikin Suratul Hudu insha Allah. In akwai tambayoyi sai a yi, in babu kuma sai mu addu'a. Amma gabanin wannan akwai wani bawan Allah ya musulunta, to za mu yi introduce ɗinsa a nan don al'umma su gan shi, sai su al'umma dai su gan shi su tabbatar da cewa gashi ya musulunta. Before that, you can stay there. Did you speak English? You speak Hausa? You don't understand Hausa. Okay, we want to introduce you to the Ummah, meaning this is the Ummah of Islam. And the entire population here are Muslims. And we are told that you accepted Islam today, and we are so happy. And we want to introduce you to the Ummah, but we have a problem here. I don't know, because I have to seek for your indulgence and your approval. What you are seeing here is a camera, and it belongs to a TV station. So if we are showing you, the entire world may end up seeing you. If you accept, we show you through the TV, then no problem. If you don't accept, then I will tell them to push it aside. So no problem. Thank you very much. So you can come here so that the entire population can now see you. Come here so that people can see you. Yeah. Oh, no, you can look at them. This person you are seeing, I think your name is Ahmad.
Yes, sir.
Ahmad or Muhammad?
Ahmed.
Ahmad, yawwa. Ya musulunta ne yau, to kuma sunansa Ahmad insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yawwa. To muka ce bari a zo a nuna al'umma su gani. To tunda kun ga ana nuna a TV, gara mu nemi mai izini na mutum. Shi yasa muka nemi izini, in ya ga babu laifi to fa nema, kuma ya ce babu laifi insha Allah. We are very happy insha Allah tabaraka wa ta'ala. And anytime you see him, you have to recognize him as a brother in Islam insha Allah. May Allah bless you insha Allah. But remember, in Islam, it's not all about accepting the religion alone. You must learn. Our religion deals with knowledge, because our religion is the life in its entirety. So you need to know more about the religion, meet Islamic scholars, which maybe the arrangement will be done, inshallah, tabaraka wa ta'ala, after this congregation, inshallah. Jazakallahu bi khair. You can now. Na'am, in akwai tambaya sai a yi.
Akwai tambaya mana. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, wani lokaci ne yake zama gargara, lokacin mutuwa ko lokacin tsufa?
Gargara shine mutum ya ga mutuwa, shine gargara. Da Allah ke cewa Allah karɓar tuban mutum malan yu gargir. Muddin bai kai gargara shine ka san mutuwa za ka yi. Ka ga mutuwa ka shirɓa. An gane me nake nufi? Domin ka ga gashi na sun fara tahowa su ɗin masu ɗiba. Ka tabbatar ranar tafiya za ka yi. Shi ake kira gargara. Ba wai tsufa ba ne, ko yaranta, yaro ɗan jariri ma in zai iya gane zai iya kaiwa gargara. To amma gargara shine mutum ko tsoho ko yaro a zo wata gaba ta rayuwa ko ta abin da ya ga cewa ga mutuwa kirikiri kuma ya san babu wata hanya, kawai mutuwa zai. Ya yi rashin lafiyar, ya ga duk alamun mutuwa, kuma yanzu ya tabbatar nan da wasu 'yan mintuna mutuwa zai. To sai a ce wane aka yi gargara. Eh, to in ka tuba ma lokacin ba za a karba ba. Ga Fir'auna lokacin da ya tabbatar mutuwa zai, ai ya yi imani a wannan lokacin. Sai Allah ya ce al'ana yanzu a ce a tuntuni ka saba, wannan imanin ba zai amfane ka ba. Na'am.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah gafarta malam. Ya ce malam, da ƙwaya da giya da wiwi dukkansu ɗaya ne?
Na'am.
Ya ce da ƙwaya da giya da wiwi dukkansu ɗaya ne?
Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne.
Kuma zunubinsu ɗaya ne?
Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Da wanda ya ci kafuno ya bugu, da wanda ya sha giya ya bugu ƙwaya sha, da wanda ya sha Benylin ya bugu ƙwaya ya sha, giya ya sha, a wurin Allah ya sha giya, kuma za a yi masa hukuncin wanda ya sha giya. Da wanda ya sha wiwi, wiwi, kun gane? Eh, wanda ya sha wiwi ko ya sha fara ko waye, duk in kun nuna kun sani kuna ciki, za ka gara ma kun shiru don muna ta kallon ku magani.
Ko mutum zai abin nan. Ehe, ka zo ka sha, an gane, ko ka sha cocaine, ko ka sha heroin, ko ka sha brown, ko charlie, ko waɗannan duk ka sha, duk wanda ya sha wannan ya sha giya. Kuma lokacin da kake sha kai ba mumuni ba ne. Kuma hukuncin mai shan giya na kanka, kuma ka aikata zunubi babban kaba'ira. Da aka kada ka ɗauka, da yawa fa daga cikin mutane fa sun ɗauka, kaga wannan tambaya tana da muhimmanci. Mutane ma sun ɗauka wai in kai kana shan ƙwaya kai ba ɗan giya ba ne. Wai ɗan ƙwaya ne zai zo na ce da shi kaga waɗannan ƴan giya. Yo ai duk ɗaya kuke. An gane mene? Duk ɗaya kuke a wurin Allah. Da aka babu wani bambanci, duk ita ce. Allah ya sauke.
Amin. Wani ce, assalamu alaikum ya Sheikh. Can someone perform nafila when khutbah is going on during the Salatul Juma?
Babu laifi, yana tambaya mutum zai iya nafila idan ana yin kuɗi ba ranar Juma'a. Babu laifi. Hausa fa zan yi, ba zan yi Turanci ba wancan saboda ya musulunta ne shi yasa ne. To mutum zai iya nafila in ana kuɗi ba, amma ba wai ana cikin kuɗi ba ya miƙe ba. Akwai kuskuren da mutane suke yi. Wato kuɗubar da ake yi, nafilar da ake ana kuɗi ba tahiyatul masjid ce. Manzala ke cewa idan ɗayan ku ya zo Juma'a liman na kuɗi ba ya miƙe ya sallah raka'a nawa? Biyu kafin ya zauna. Ba ana nufin wai liman ya fara kuɗi ba kuma ka miƙe za ka yi ba. Wannan in ka miƙe za ka yi wannan abu kuɗi ba da kai, wannan sallar da kai ta haramta, ba wanda ya umarce ka da ka tashi kai sallah a lokacin. Amma mutumin da ya shigo masallaci a matsayin tahiyatul ne masjid, ita zai yi wannan sallar kafin ya zauna. Ina fata an fahimta. Duk da kaga a Malikiya suna kallon duk da haka ma ba za ka aikata ba. Su suna kallon gaba ɗaya ma ba za ka yi ba domin a samu kariya. Kaga da aka zo aka halarta a ɗin yanzu sai waye gari mutane suna zaune a masallaci da liman ya fara huɗu ba sai a ta miƙewa ana yi. To wala Allah abin da Malikiya suka kalla kenan, suka guji abin, suka ce mutum ba zai ba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya karɓi ibadunmu malam, kuma Allah ya sa muna daga cikin mazaunan aljanna. Ya ce malam, tambaya shine salatul tasbihi, ya ce sunna ne? Sannan in sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake yin shi?
Ni na ga hadisin tuntuni kuma na san Imamu Tirmidhi ya rawato shi, amma dai har gobe ina da tambaya babba akan ingancin hadisin gaskiya. Ni ina da tambaya, duk da na san malamai wasu da yawa sun inganta hadisin, amma ina da tambaya babba akan ingancin hadisin. To akan wannan bana ba da fatawa da salatul tasbih kwata-kwata, bana ba da fatawa akan ta, saboda har yanzu ban samu gamsuwa akan isnadin hadisi. Ban ce da ku bai inganta ba aka faɗa ma, ni dai ban gamsu ba har yanzu, amma nan da na samu gamsuwa zan muku bayani. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku, daga baya kuma sai suka haɗa kai ta je ta auri wani, ta fito ya maida ta, menene hukuncin?
To malamai sun ce bai kyauta ba, amma tun da har ta auri wani kuma ya sadu da ita kuma ta dawo, auren yayi. Amma dai wannan zunubin da suka aikata, in hadisin maganar su yake, Allah ya tsina muhallil wal muhallilahu, wanda yayi wannan Allah ya tsine masa. Duk da Ibnu Hazm ya ce a'a, ba wannan magana ake ba, shi yana kallon irin wannan abin ma ya dace. Amma dai min babil aula dai mutane su fahimci wannan abin, ka je ku yi agreement a tsara da ke da wani ku yi, duk wannan bai dace ba. Amma wasu malamai suka ce in dai bai shiga cikin nafsul aqd ba, wannan mutumin magana kai da shi amma bai shiga cikin akadin auren ba cewa zai aure ta ya sake ta, kai kuma ka dawo ka aure ta. Idan baya cikin ka'ida auren, wannan surutu kai zai iya amfani da shi kuma zai iya watsarwa. Da haka akalla dai za mu ce da kai kawai dan dai a samu kwanciyar hankali, ka aikata zunubi, amma ba za a ce za a warware auren ku ba, tunda ta auri zaujan mai ghairak, ta auri wani miji ba kai ba, amma kuma da sharaɗi sai wannan mijin ya sadu da ita.
Tambayan nan malam, sun haɗa kai da shi da ita, da shi wannan mutumin zai aure ta ya sake ta shi sannan.
Shi yasa nake muku bayani, sun haɗa kai da shi da ita, amma ya shiga cikin nafsul aqd. In muka ce nafsul aqd shine a ƙulla auren da aka yi, an sanya shi a condition na auren.
An sanya shi daga tambayar.
A condition na auren haramun ne.
Yes, an sanya shi.
In dai an sanya shi a condition na auren, condition ɗin auren da ne zai aure ta kuma za ka saki on condition ɗin nan, to yau auren gaba ɗaya zama haram.
Ya sake ta ya aure ta.
Shi kanshi auren bai ba, sakin ma an ƙara yin shiririta, aurenta ne kuma ya zama shiririta. Amma idan ba sa shi a cikin nafsul aqd ba, wannan malamai suna kallon babu laifi.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutanen da aka hana su ranar Asabar da su yana maganar mutanen da aka maida su biri, da ya ce dama akwai birrai ne ko dama daga kansu aka kirkiro?
Akwai birrai mana, a yanzu aka ƙirƙire su. Annabi Nuhu da Allah Ubangiji ya tseratar da shi ba ya ce ya ɗauki komai da komai ba. Ka zo ka ce a ciki babu biri? A ciki akwai birrai, ai dama can akwai birrai, ba wai su ne asalin birrai ba. Allah ya ce musu ku zama birrai, kenan akwai birrai, sai suka koma birrai kuma suka koma aladu. Dama can akwai alade. Ai akwai wasu magana ban ce da ku ya inganta ba, ai ban kawo muku shi da nake tarihin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba. Suka ce ai lokacin da wannan ya ake kira wannan jirgin ruwan da suke ciki, ai sun jima a ciki kuma ga dabbobi, sai aka samu talawusi na ba haya ya cika gurin. To sai aka rasa yadda za a yi, sai ya shafi jelar giwa. To shine ta ya shafi jelar giwa, sai Allah ya samar da aladu, sai suka cinye kashin. An gane me nake nufi? To kuma sai aka zo aka sami beraye suna nema su fasa wayannan, me kuke kira, ƙofar da ake ta faɗa, wannan jirgin ruwan su ɗan huda huda shi beraye. In aka bari suka huda ai zai huje, sai da berayen sun yawaita. To shine kuma sai aka taɓa jelar zaki, aka umarce shi ya taɓa jelar zaki, shi annabi Nuhu ya taɓa jelar zaki, shi kenan sai aka samar da mage. Ban san ko an gane ba ne, sai magunan suka cinye me berayen.
Biraye.
Wannan Isra'iliya ce ne fa da aka ɗan kawo, shi yasa ma ban kawo muku shi cikin labari ba. Amma yanzu tunda an kawo wannan magana muka ɗauko ta, za mu ga ai already akwai aladu tun lokacin annabi Nuhu alaihi salatu wasallam an samar da su. To kuma an ci waje Allah minhumul qiradatu wal khanazir, kuma gashi an mai da su sun koma barrai kuma sun koma aladu. Kaga kenan dama can akwai me alade. To haka shi ma biri dama can akwai shi, ba wai su ne asalin yan banu Isra'ila ba. Malamai suka ce azaba Allah ya musu bayan sun zama birran sun mutu, babu wanda ya samar da nasali, sun koma biri ne kuma a haka suka mutu. Amma biran da kake kallo yanzu ba su da alaka da wayancan mutane. Duk wani aladen da ka gani ba su da alaka da wayancan mutane, ba su ba ne. Wayancan Allah ya mai da su bire, wulaƙanta su, kuma sai aka ɗauki ransu gaba ɗaya. Na.
Masha Allah. Ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ina magani ne na hayaki. Ya ce yana amfani da magani wato hayaki, yana hayakin bakinsa. Ya ce ya hukuncin azuminsa?
Wani irin magani ne? Me ya kawo magani na hayaki ana azumi? Shi ne nake, wani irin magani ne na hayakin? Ya ƙara rubuto tambaya sai mu gane wani irin magani ne na hayakin.
Maybe ko ciwo.
Kana azumi kuma har da wani magani kake yi, ba ka ji lafiya ka aje azumin kamar kana kuma maganin hayaki. Ya faɗa mana dai wani irin magani, wani hayaki ne. Ya rubutu ya faɗa mana hayakin da ake magana a kai. Ku yi tambaci, amsa tambaya, yi karanto na gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, iyaye za su iya sakar wa ɗansu matarsa? Idan za su iya, ta wace tsiga?
Ba su da hurumin da za su saka wa ɗansu matarsu. Ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam umartar annabi Ismail ya ce ya sake ta, amma ba shi zai sake ta ba. Wato iyaye ba su da hurumin sakin mata. Wasu suka ce haɗa alƙali bai da hurumin da zai saki matarka. Sai dai in aka samu illa na fuski za a ce auren ya rushe, amma alƙali bai isa ya ce ya saka maka matarka ba. Sai dai zai iya ɗaure ka a ta baka kashi sai ka sake ta. Misali aka sami ila'i, ɗan adam aka sami ila'i, mutum ya rantse shi bai sadu da matarsa ba, to kuma za a bashi wata 4. Bayan wata hudun ya zo za a ce da kai kana da guda biyu sai ka yi, ko ka dawo ka sadu da ita ko kuma ka sake ta. Sai ka ƙi, to alƙali zai iya sa ka a cikin prison ya ce kullum amma bulala 10 har sai ka me ka sake ta, ko kuma ka yarda ka dawo ka sadu da ita. To za a iya yin waɗannan akan babi na ta'aziri, amma ko alƙali ba zai ce wani na sakan ma matarka ba, bai isa ba. Kan nan babanka ba zai ce na saki matarka ba, bai isa ba. Mahaifiyarka ba zai ce na saki matarka ba, amma suna damar su baka umarni. Ina fata an fahimta. Anan za mu dakata saboda lokaci insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu ɗaura akan wannan bayanin insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.